Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Haditu minni ilayka ya sayyidi ya Rasulallah. Kanzil asrar kun fayakun. Yan uwa mu cikin Allah, masoya manzon Allah na wannan gida mai tarin albarka, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka. Ina kowa da kowa fatan alkhairi kamar da nake wa kaina. Tun ɗazu na sako takardun ban shigo na ce ƙala ba, yan uwa ai muna hafuwa. Matsala ce ta cajin waya. Lokacin da in tura ta ina ga fasanta 2 ko kuma in ce fasanta 3 ya rage a wayata. Yau na tura takardun kuma sai na jona wayar ta caji, kana kuma ɗan shiga wani uzurin kafin na fita. To alhamdulillah yanzu an samu mata ya caji. In ce na da kyau in shigo in yi wa jama'a bayani akan waɗannan takardu. Masha Allah, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, waɗannan takardu ga bayanin su kamar haka. Takardar farko da in taɓa, takardar farko da in taɓa mai hatimin Wahabu, wanda yake da Allahu Muhammadu, Allahu Muhammadu a gefensa. Wannan takarda ce sirri ne ga duk wanda yake neman wani matsayi, kama gwamna, ciyaman, sakatare, sanata, ko kuma wani wanda yake neman sana'a. Allah ya hore masa sana'a, sana'ar yi. To za a iya ɗaukan wannan hatimi ya aiki da shi. Yanda ake aiki da wannan hatimi, za ka samu takarda farasar kamar ita daga haka nan mara zane, sai ka rubuta hatimin a jiki. A tsakiya ka sa buƙatar ka, sai ka yi laya ka ɗaura a kan carbi. Ka yi nafila raka'a 2, ka yi mafitahul amal. Idan ka yi mafitahul amal, sai ka ɗauki wuridin ƙul huwallahu ahadun Allahu samad har izuwa ƙarshenta, ƙafa 7777. Amma dukkan 100 za ka karanta huɗuba. Wannan huɗubar da na tura daman na ce zan sako da sirrika waɗanda kuma sun ta'allaka da wannan huɗuba. Don haka mutum ya ajiye takardu. To ga wata ma na sako kuma tana ta'allake da wannan huɗuba. Duk 100 za ka ja wannan huɗuba da saki a baya, za ka ja ta ƙafa ɗaya tak, sannan sai ka wuce. Huɗubar dai a takardun da in saki jiya za a ganta a takardar farko. Ita ce kamar haka: Qul huwallahu ahadun, ya huwa ya man la huwa illa huwa, ya man la ilaha illa huwa, ya nura samawati wal ardi, Allahu samad, ya Allahu ya samadu ya musammadu, lam yalid wa lam yulad, ya Allahu ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya Allahu ya man lam yakul lahu kufuwan ahad, ajib li bi haqqi suratul ikhlasi ya samadu. To wannan ita ce huɗubar kamar ita ta gabata a baya. To lokacin aikin ga wannan turare da yake a jikin takarda a rubuce, a neme shi da shi ake aiki. Bukuru hatuful qalbi yana nan bai da tsada, bai da tsada. Lokacin aikin ka nemi na hayaki, kana aikin kana hayaka shi, hayaki na tashi. To insha Allah wannan aiki ne na tsawon kwana 3 ko sati ɗaya. Insha Allah rabbi Allah zai biya wannan buƙatar alfarmar Annabi Muhammad.